Suna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wai wasu ne suka taimaka mishi ya kawo Alƙur'ani, tare da cewa sun sani shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, allazi la yaktub wa la yaqra. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san rubutu ba, kuma haka zalika bai sanya ake karatu ba. Shi yasa lokacin da
إنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو وأن لا إله إلا هو وهل أنتم مسلمون.
Yayan uwa masu albarka, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan za su iya su kawo irin Alƙur'ani, to Allah ya ce idan suka kasa, to wannan ya ishe ku hujja ku gane cewa wannan Alƙur'ani daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala yake. Kuma ya yi musu tahaddi da maganarsu ta Larabci da suke yi, da irin yadda suke fasaha, da irin yadda suke balaga ta magana, ta haka Alƙur'ani ya zo musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su kawo irin Alƙur'ani. Ƙul fa'tu bi mithlihi in kuntum sadiqin. In wato kuna ganin cewa Alƙur'ani ba mu muka aiko ba, kuna ganin cewa Alƙur'ani dan ya zo da yarenku ne, kuna ganin cewa abu ne tubus, za ku iya kawo irin shi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku kawo mana mu gani. Allah ya ce ku kawo irin shi mu gani. Sun kawo? A'a, ba su kawo ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ku kawo mana aya guda 10 a cikin Alƙur'ani. Malam, za ka iya kawo mana ayar?
أم يقولون افترى قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Wai suna cewa Alƙur'ani ƙirƙirar shi ce aka yi. Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ya yi ya laɓe ya ƙirƙira Alƙur'ani. Suna cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wai wasu ne suka taimaka mishi ya kawo Alƙur'ani, tare da cewa sun sani shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ummi ne, allazi la yaktub wa la yaqra. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san rubutu ba, kuma haka zalika bai sanya ake karatu ba. Shi yasa lokacin da Jibril ya isko shi a cikin Gharu Thawr ne ko Gharu Hira, Gharu Hira, ya isko shi ya ce mishi iqra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ana biqari, ni ba mai karatu bane. To kaga bai san wato ainihin ya ake karatun ba ma, ballantana ya yi karatun. Sai da Allah ne ya yi masa aike tukwana ya san ya ake karatu, ballantana ya yi rubutun ma. Kuma wallahi sun sani. Kuma yana daga cikin hikimar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi Annabi Muhammad bai san ya yi rubutu ba, bai san ya yi karatu ba, don ya nuna musu cewa shi ya isa da wato kowa, kuma shi ne ya isa ya kawo hukunci ya tabbatu a nan gidan duniya. Yau idan aka ce wala ta khutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun, wallahi manzon Allah bai rubuta shi ba, bai laɓe ya zamna ya je ya tsara abin da yake so ya zo ya kawo al'umma ba. A'a, shari'a ce ta Allah. Allah ne ya ga dama ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Alqur'ani. Magana da nake cewa, yau da za a samu mutum a ce shi bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, dan Allah ba na kasu bane a gare shi? Wannan ya zama kamar wato wani kaskanci ne a gare ka. To amma shi manzan Allah wannan abin sai ya zama mu'ujiza ce a gare shi. Bai iya rubutu ba, kuma bai iya karatu ba, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ilimin da ko da za a tara profesoshin duniya a tattara iliminsu gabaki ɗaya, ba su kai ilimin manzan Allah ba, ba su kai ba. To ka gani, wannan mu'ujiza ce Allah ya nuna. Kuma hadisi ya tabbata, Abu Hurairah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Babu wani annabi face Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bashi wani littafi wanda zai riƙa ya zama shine abin da zai karanta wa mutanen shi don su bi shi. Annabi ya ce ni ina fatan ranar tashin alƙiyama in zama ni ne mafi mabiya, ni ne wanda na fi jama'a a cikin annabawa. Annabi yana alfahari da haka nan. Shi yasa Allah ya bashi alƙur'ani, tare da cewa alƙur'anin nan shine ummul kitab. Alƙur'ani shine jagoran duk wasu littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya sabkar. Ba a taura kaɗai aka sabkar ba, ba zabura ba, ba injila ba, akwai wasu littattafai da dama wanda Allah subhanahu wata'ala ya sabkar da su, amma Allah bai mana bayanin su ba a cikin alƙur'ani. To kenan ya uwa masu albarka, mu sani cewa haƙiƙa tahaddi da kuma irin ƙalubalen da alƙur'ani ya jefa wa larabawa, to mu ma ya shafe mu. Yau babu wanda ya isa ya zo ya kawo irin alƙur'ani. Yau babu wanda ya isa ya ce zai canza alƙur'ani. Yau babu wanda ya isa ya ce aya ɗaya zai iya zage ta ya kawo abin da yake so. Yau ko harafi guda ne limamin Makka ya manta a cikin alƙur'ani, wallahi sai an gyara mishi. To ballantana ka kawo ka sauya. Idan ban manta, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. Wallahi alqur'ani babu wani abu na batili wanda yake shigo shi, babu ba, saboda ba maganar mutum bace. Wannan yana daga cikin abin da yasa maganar Allah da tamu ta bambanta. Idan ban manta ba, a 1999 Amerika ta kirkiro da wani alkur'ani wanda wai shi alkur'anin nan suna so ya zama kishiyar alkur'ani, shine suke cewa Furqanul Haq. Yanzu jama'a, ina labarin shi? Ina labarin shi? Babu. Amma alkur'ani wannan yau shekara 1440 da wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da shi, kuma Allah yake kare shi. Babu wani littafi wanda zai zo ya zo wai dan yayi mu'arada da alkur'ani face Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaskanta shi, sai ya ɓata wannan littafi. Kenan ya uwa masu albarka, haƙiƙa alkur'ani magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu wata magana wadda take daidai da magana ta Allah. Shi yasa Allah ya jefa wa larabawa ƙalubale, kuma ya jefa ƙalubalen nan waɗanda suke koma bayan larabawa ne. Ka duba ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau nazzalnahu ala ba'dil
ولو نزلناه على بعض الأعجمين لقالوا ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به يؤمنون.
Yayin uwa masu albarka, Allah ya ce su larabawan nan na garin Makka, da a ce wani a'ajami ne ba balarabe ba aka zo aka sabkarwa da alƙur'ani, kuma alƙur'ani ne ya kasance ba yaren larabci ba ne, za su yi imani? To gashi yau alƙur'anin da larabci ya sabko, duk wata balaga da alƙur'ani ya yi magana da ita Laraba sun sani, duk wani fasaha da ƙur'ani ya yi magana larabawa sun sani, amma suka nuna cewa wannan ba littafin Allah ba ne, ba su yadda ba da shi, suka nuna ba su yadda da shi ba. To ina ga in wanda ba balarabe ba ne aka aiko? To Allah da ya ga dama da ya aiko wa waɗanda suke ba larabawan ba ne. To ganin damar Allah ne ya zaɓi larabci don larabci ya zama shine shugaban yare na duniya. Annabi ya ba mu labarin cewa, kamar yadda wani babban malami Imam Ahmad yake cewa, shi yana gani ya ce inna lughatal arabiyya fardun wajibun, ta'allumi lughatal arabiyya fardun wajibun. Yace shi yana ganin ka iya larabci wanda yake abu ne farali a kanka kuma wajibi ne a kanka. Ina fata an fahimta. Yace saboda alkur'ani balarabe ne, annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, kuma zancen da za a yi a cikin aljanna da mi za a yi? Da larabci za a yi. Shi yasa bai wa kowa uzuri ba, yana ganin cewa wajibi ne duk wani wanda ya amsa sunan musulmi. Musulmi aka ce, kun san a wannan zamani Akwai musulmi, akwai wanda muna musulmi, akwai musulmi pratiquant, akwai non pratiquant, akwai su da dama. To musulmin ma suna suka tara. To in dai kai cikakken musulmi ne, Imam Ahmad ya ce wajibi ne a kanka ka je ka iya Larabci. Kenan ya 'yan uwa masu albarka, Alƙur'ani Allah ne ya sabko shi, ba ma da wata shakka da wannan, ba ma da wani jayayya da wannan. Kai.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce shi ya sabkar da Alƙur'ani da kansa ba don komi ba sai don mu kasance masu hankali ne. Kai, Allah ya ce da wai Alƙur'ani wani Allah ne ya sabko shi, da za a samu saɓani da yawa. Walau anzalnahu walau kana
ولو كان من عند
min indi ghairi Allah.
ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Wallahi Allah ya ce da Alƙur'ani ya zo shi ne daga wani koma bayan Allah, to da za ka samu saɓani bamban bamban saboda
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Allah ya ce da gaskiya ya sabkar da shi, da gaskiya Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai suke cewa duk wani abu da ka sani na rayuwar ɗan adam wanda zai seta rayuwar ɗan adam, to Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin wannan abin. Kamar yadda Hassanul Basari ya faɗa, ya ce duk wani abu da ya shafi ɗan adam na alkhairi ne ko kuma na sharri, to Alƙur'ani ya zo ya yi bayanin shi. Shi yasa za ka ji waɗanda suke kaucewa hanya ta sunna, waɗanda suke kaucewa wato maganar Alƙur'ani, suna istidlali da wasu ayoyi waɗanda iya fahimtarsu ta tsaya suke hukunci da wannan. Kamar 'yan ƙur'aniyun suna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma farratna fil kitabi.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
To ka gani, suna istidlali da wannan aya akan cewa ai babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi bayani a cikin Alkur'ani ba. Shi yasa suka ce ba mu yadda da hadisin manzon Allah ba. Shi yasa suka ce ba mu yadda ba da ijma'in malamai, saboda suna ganin Alkur'ani ya wadatas. To kai dan qur'aniyun, dan Allah in ba tambada ba, dan Allah dan Annabi, wane ne ya ce maka za ka iya yin ibada ba tare da hadisin manzon Allah ba? Bai yiwa, saboda akwai ayoyin da suke zawa a jumlace suke, sai an je gurin manzon Allah, ma'ana sai an je hadisin manzon Allah za a iske bayaninsu. Abin da ya shafi sallah, ya aka muka iya sallah? Dan qur'aniyun ya yake sallah? Raka'a nawa yake yi a sallar magariba? Raka'a nawa yake sallah a zuhur? To wa ya gaya mushi? A cikin Alqur'ani aka ce ga raka'a da za a yi a cikin azhur, ga raka'a da za a yi a cikin la'asar? Alwala ya aka ya koye ta? Kai, wai shi kanshi Alƙur'anin wa ya rawaito shi? Ya aka ya san cewa Alƙur'anin daga manzon Allah yake? Me ya tabbace shi? Bai da wani tabbaci da zai riƙa ya ce eh lalle ya da wannan Alƙur'anin manzon Allah zo da shi, sai ya bi ta hadisi, saboda ta hadisin manzon Allah ne muka tabbatar cewa lalle Alƙur'ani da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Kenan ya uwa masu albarka, waɗannan mutane ne masu sanya wa mutane shakka. Daman yawancinsu sun fi kutso ma mahaddata Alƙur'ani, sai sun samu mahaddacin Alƙur'ani wanda suna ganin cewa ya guga a cikin Alƙur'ani, babu yanda za a yi, babu yanda zai yi, sai sun iya juya wannan ƙwallon tasa, to sai su same shi su jefa mishi aƙidu waɗanda suke batila ne na banza. To ya ƴan uwa, ya kamata mu yi hattara da waɗannan mutanen. Sai mu je zuwa nukuta ta biyu, da yake lokacin nan ba yawa ne da shi ba, inda malam yake bayani cewa al-ijaz akwai al-ikhbari, akwai gagara, akwai ƙalubale wanda Alƙur'ani ya yi na ba da labari. Ina fata an fahimta. Ƙalubale da Alƙur'ani ya jefa wajen bayar da labari, kamar yadda malam ya ce, a cikin ƙalubalen da Alƙur'ani ya jefa za ka samu akwai ba da labari dangane da gaibi sakakke da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, bayar da labari Dangane da abu wanda yake gaibi ne sakakke, wanda babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Misali kamar siffofin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani yana da siffofi, amma ya suke shi kaɗai yake ɓanta da saninsu, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai sani ba, dan babu wanda ya ga Allah ballantana ce ai ga yanda siffar Allah take. Haka na Aisha ta hudi da wasu sahabbai suka ce duk wanda ya ce manzan Allah ya ga Allah, to mine ya yi ƙarya. To shine wannan zaka ga 'yan bidi'a suna ɗauka suna yaɗa cewa manzan Allah ya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin sahabbai akwai Ibnu Abbas, shi yana kan ra'ayin cewa manzan Allah ya ga Allah. To amma malamai da suka yi tawilin magana shi, sai suka ce a'a, ai ru'yatul qalb ake ni, ba ru'ya basariya ba, ba gani na ido ba ne annabi yawa Allah, gani na zuciya ne annabi yayi wa Allah subhanahu wataala. Dan babu wanda ya taba ganin shi ballantana ya ce ai ga irin siffar Allah, Allah yana da ido kaza, Allah yana da kaza. To waɗannan a amma wannan ilimi ne na gaibi wanda babu wanda ya san shi sai Allah subhanahu wataala.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
To ka gani, gani baya riskar Allah, ba a ganin Allah. Ina fata an fahimta. Sai dai Alkur'ani ya zo ya ba mu labarin akwai waɗanda suka yi munajati da Allah a nan duniya. Kenan ba a lahira kaɗai ba ne ake haɗuwa da Allah. A nan duniya an samu labarin akwai wanda sun haɗu da Allah, sun tattauna da Allah subhanahu wa ta'ala, kamar Annabi Musa ya yi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan wannan bin ma korewa, bin ma kore wannan. Amma a nan gidan duniya wani ya zo ya ce ya ga Allah ko ya yi mafarkin Allah, to kai tsaye za mu iya cewa ƙarya yake, saboda Allah ba a iya ganin shi da ido, sai dai a gan shi da wato ido na zuciya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi sallah ya kasance nutsuwarsa ta kai kamar wanda yake ganin Allah a cikin zuciyarsa. Ta kai ganin wannan da kake a cikin zuciyarka, to shine zai sanya idan kama ya ika gani, ma'ana zai sanya hankalinka ya koma kawai kai ka ika ganin Allah ne a gabanka kake mishi ibada. Yayin uwa masu albarka, Ƙur'ani ya zo ya ba mu labari dangane da wasu abubuwa waɗanda suka faru dangane da al'ummomi na baya. Sai a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya zo ya ba da labarin Annabi Nuh, wanda shine farkon manzanni. Alƙur'ani ya zo ya ba mu labarin Annabi Hud, ya zo ya ba da labarin Annabi Saleh, Annabi Shu'aib, Annabi Yunus. Ya zo ya ba mu labarai da dama na annabawa. Ina fata an fahimta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ba shi labarin, yake cewa kai ka ce kamar ya halarci waɗannan al'ummun ne. Ina fata an fahimta. Kai ka ce kamar yana cikin waɗannan al'ummun ne lokacin da ake sakko masa da wannan labarin, kuma a cikin Alƙur'ani. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa lokacin da Allah yake ba shi labarin su, to annabi ai baya tare da su. Kaga Allah ya zo ya ba da labarin kissar Annabi Nuh a cikin Alƙur'ani, a cikin suratu Hud. Ƙarshe da ya ida ba da, sai Allah ya ce mine? Tilka min anba'il ghaibi.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tilka min anba'il ghaib, ai tilkal mazkur, labarin da aka baka na shi Annabi Nuh labari ne na gaibi. Ina fata an fahimta. Saboda annabi bai halarci wannan lokacin ba, ballantana shi karan kanshi ya kirkiro labarin ya zo ya bawa al'umma. Allah ne ya bashi, ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaik. Wannan wanda muka ambata maka labarin gaibi ne, muka zo muka maka wahayi, muka gaya maka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Wallahi Allah ya ce kai da mutanenka ba ku san wannan labarin ba kafin mu zo mu ba ku. Bai sani ba. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Qasas Da ya ambaci wani labari na Annabi Musa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma kunta bi janibil gharbi.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Walakinna ansha'na.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل الكتاب.
Fi ahli Madyan.
في أهل مدين.
Tatlu alaihim.
تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Wa ma kunta bi janibi turi.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك ولكن
Tundira. Allah ya saka da alkhairi ala ramma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wa ma kunta bi janibil gharbi ya Muhammad. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka kasance ba a gurin dutsen da muka yanke wato hukunci akan cewa Annabi Musa zai je shi a matsayin annabi gurin Fir'auna. Annabi yana nan? Bayyanan. Labari ne Allah ya zo ya bashi. Lokacin da Allah ya kirayi Annabi Musa suka tattauna, ya ce ka je ka na aika ka, wa izhaba ila fir'auna innahu tagha. Ka je gurin Annabi Musa saboda annabi, ka je gurin Fir'aun ka yi mishi wazi, saboda Fir'aun ya kasance mai tsagawa ne, ya ƙetare iyakoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi bayyana. Allah ya ce walakinna an sha'ana qurunan fatawala alaihim al'umur. Allah ya ce sai dai mun kagi wato wani karni ne, sai aka tsawaita lokaci tsakankanin wannan karnin. Allah ce wa ma kunta thawiyan, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyan, baka kasance ba mazauni a cikin wato mutane na Madyan. Labari ne aka zo aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da Madyan. A cikin Alkur'ani Allah ya mishi bitafsil ya fahimta. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kunta bi janibi turi, kai baka kasance ba a kusan wato dutsen Turi Sina'a, idna daina, lokacin da muka kirayi Annabi Musa muka ce mishi ga littafi, walakin rahmatan min rabbik, sai dai waɗannan labarin da Allah ya zo ya baka sun kasance rahama ce a gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka zalika Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wa Annabi wato Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa, ko in ce labarin Annabi Yaqub da Annabi Yusuf da 'yan uwansa, a ƙarshe sai Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Allah ya ce wannan labari ne na gaibi muke baka dangane da abin da ya shafi Annabi Yusuf. Kai baka kasance ba lokacin da 'yan uwan Annabi Yusuf suke ƙulla makirci akan ya za su yi su hallaka Annabi Yusuf. Annabi yana nan? Bayya gurin. Labari aka bashi. Kuma haka zalika Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratu Ali Imran da ya bashi labarin wato Maryam sai ya ce zalika min anba'il ghaibi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Nuhihi ilaik.
نوحيه إليك ما كنت تعلمها. Wace sura?
Suratu Ali Imran. Zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wa ma kunta ladayhim idh yulquna
ذلك ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. ما وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Wa ma kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum. Allah subhanahu wa ta'ala, suratul Ma'ida, na'am, afwan, suratu Ali Imran, suratu Ali Imran haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika min anba'il ghaibi ya Muhammad, wannan labari ne na gaibi muke baka, muke yi maka wahayin shi. Ma kunta ta'lamuha wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakful Maryam. Lokacin da aka samu na Maryam, aka zo ana rikicin wa zai ɗauki kulawa tana na Maryam, mammar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lokacin da suke jayayya wa zai kula da ita, lokacin da suke ƙuri'a, suke jefa wato me ake ce alƙalami cikin ruwa, tunda ƙuri'a aka yi, aka jefa alƙalin ma, aka ce wanda nashi ya hayo sama shi zai riƙe Maryam. Sai na Zakariya ya hayo sama, Sai Zakariya ya ɗauki kulawa ya baiwa wato Nana Maryam kulawa. To Allah ya ce, ya kai Annabi Muhammad, shin kana nan a zamne lokacin da wannan abun ya faru? Kenan kaga wannan labari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya ba da na al'ummun da suka huce. Kuma wannan labarin yana nuna mu'jizar Alƙur'ani. Ba a taɓa ba samun wani littafi wanda ya zo ya ba da waɗannan labaran. Ba a taɓa ba samun wani littafi wanda ya zo ya gaskata waɗannan labaran sai Alƙur'ani. Don haka, yayan uwa masu albarka, kuma Alƙur'ani dangane da labarai da ya ba da, ya zo ya ba da labarin irin abubuwan da suke faruwa na haliyan. Lokacin da Alƙur'ani yake sabka, ya zo ya baiwa al'umma labari dangane da abubuwan da suke faruwa. Ina fata an fahimta. Musamman lokacin da Annabi ya hijira ya koma Madina, munafukai sun yawa. Ina fata an fahimta. Munafukai sun yi yawa, sai ta kai wato ta hanyar wannan munafukan wani ɓangare na addini yana wato raunata. Amma Annabi bai san su ba. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum.
لا نعلمهم.
Nahnu na'lamuhum. Allah subhanahu wa bismillah.
مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ga sanan munafukan yana zaune da su, amma bai san su ba, bai san su ba. Sai da Allah ya zo ya bashi labari. Shi yasa wani sahabi daga cikin sahabbai yake cewa Ibnu Abbas, ya ce wai ita wannan sura mi za a faɗi dangane da ita, Suratul Tauba? Sai Ibnu Abbas ya ce alfadiha kenan, sunanta alfadiha, mai tonan asiri, mai watsewa kowa ya mutu. Haka suna, saboda malamai suna cewa lokacin da Suratul Tauba ta sabka ana yaki, ana cikin bacin rai da zahi zahi da gumi-gumi, Allah subhanahu wataala ya sabka da ita. Shi yasa Ibnu Abbas ya ce zaka ji a cikinta Allah yana yawaita cewa wa minhum, ai munafikai ake ne, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Zaka ji Allah yana bayyana su hatta kai munafikai suna tsoron cewa kal aje gobe Allah subhanahu wata'ala ya fara bayyana cewa wane dan wane munafiki ne, wane dan wane munafiki ne. Ta kai wannan tsoron ya shiga cikin zuciyarsu. Yahdharu almunafiquna an tunazzala.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Ya ƴan uwa masu albarka, ka gani Allah ya ce munafukai suna jin tsoro a cikin zuciyarsu kal aje wata sura ko wata aya ta sauko ta bayyana su ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin manzan Allah ya bar duniya, sai da Allah ya bayyana mishi gabaki ɗayan munafukai. Shine wata rana daga cikin sahabbai, idan ban manta ba, Huzaifa, na'am, Huzaifa, wanda suka samu saɓani wajen hadisi da shi da Nana Aisha, hadisin da yake bayani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana hutsari a tsaye. Shi ya kawo hadisi cewa manzan Allah sun taɓa huta za su je aiki da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah wato ya ɗan keɓe, sai ya ga manzan Allah yana hutsari a tsaye. Shi kuma a lokacin Huzaifa manzan Allah ya ce ya beƙo mishi abin da zai tsarki, sai ya beƙo mishi, sai ya ga manzan Allah a tsaye yake. Ita kuma Nana Aisha ta ce ai man haddathakum an rasulillahi yabulu qa'iman fala tusaddiqu. Duk wanda ya baku labarin manzon Allah yana hutsari a tsaye, to kal ku gaskata shi, ƙarya yake a manzon Allah. To sai malamai sai suka zo suka yi wani abu da ake cewa aljam'u. Ina fata an fahimta. Suka haɗa hadisan guda biyu, aka ga cewa wato ai ita na Aisha ba ko da yaushe ba ne take tare da manzon Allah, ba ko da yaushe ba ne. Shi ma haka zalika ba ko da yaushe ba ne yake tare da manzon Allah. Idan ta kama yana tare da manzon Allah, amma idan manzon Allah yana gidan shi, ai baya tare da shi. Ita za ta iya faɗin halin shi lokacin da manzon Allah yake gida, amma ba za ta iya faɗin halin manzon Allah ba lokacin da yake bulaguro, ba za ta iya faɗi ba. Ina fata an fahimta. To kenan yayan uwa masu albarka, wannan duka ayoyin da muka zano da bayanan da muka yi duka yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba.
Labari ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya bashi, kuma labari na gaskiya wanda babu ƙarya a cikin wannan labari. Kenan kaga masu riyawa cewa manzon Allah ya san gaibu, to haƙiƙa ƙarya suke. Gaibu kala biyu ne: akwai alghaibul mutlaq, akwai alghaib almuqayyad ko alghaibul nisbi. Haka malamai suke cewa. Akwai gaibi wanda yake sakakke ne, wanda babu wanda ya san shi sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san abin da ya kumshi abin da yake sammai da ƙasai, ko kuma gaibi na sammai da ƙasai, Allah kaɗai ya sani. Manzon Allah da kanshi Allah ya ce, ka ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya umarce shi da ya ce shi wato bai san gaibu ba, bai san wani abu wanda zai amfane shi ba ko kuma zai cutar da shi. Da manzon Allah ya san abin da zai amfane shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ƙara wa kanshi manfa'a, zai ƙara wa kanshi wani abu wanda zai amfane shi. Da ya san abin da zai zo ya tunkare shi na cuta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi ƙoƙari ya tunkuɗe shi. Kai, da manzon Allah ya san gaibi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhudu ba za a fasa wa manzon Allah goshi da baki ba, ko ba haka ba? Saboda duk wanda ya san cewa idan ya je guri za a cutar da shi, za ka je? In ka san za a cutar da kai a guri, to za ka ɗau kyakkyawan mataki don kar a cutar da kai. Amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Uhud, aka fasa mishi goshi da baki. Duka waɗannan suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba sai abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Alimul ghaib fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Allah shi kaɗai ne masanin gaibi, kuma baya bayyanar da wani da gaibinsa ga wani, illa man irtada min rasulin, sai wanda ya so daga ciki, wanda ya yarda da su daga cikin annabawa, Allah subhanahu wataala yake sanar da shi gaibi. To ya ƴan uwa masu albarka, duk da yake wato nukutar tamu bata wato ainihin ƙare ba, amma gashi lokaci ya ƙare, kenan sai dai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu wata dama da lokaci, insha Allahu ta'ala za mu zo mu tsora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kusakuranmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.